بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، أيها الأحبة في الله عز وجل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi, barkamu da saduwa a wannan yammaci na ranar Asabar. Yau muna 9 ga watan Sha'ban, wata na 8 a cikin jerin watannin musulunci, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama daga birnin Makka zuwa Madina shekara ta 1443, wanda ya daidai da 12 ga watan Maris shekara ta 2022 miladiyar Isa ɗan Maryam alaihi wassalam. Muna ƙara ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da hikimarsa da kaddarawarsa ya sare mana sake haɗuwa a ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a duk sati-sati a wannan masallaci da tarin albarka da ke unguwar Annan Tsohon Gida Alhaji Baba Ahmad Risa, garin Maraɗi, Jamhuriyar Nijar. Wannan kuma a jerin darussa shine darasi na 60 daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu agajinsa da tallafawarsa dangane da karantawa daidai da fassarawa daidai da kuma aikata daidai. Idan ba manta ba, satin da ya gabata mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 197 a wannan sura mai girma, Suratul Baqara. Faɗin Allah ta'ala, "Alhajju ashhurun ma'lumat." Yau da izinin Allah za mu tashi ne akan aya mai lamba 198. Faɗin Allah ta'ala, "Laysa alaikum junahun." Faddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام، واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Laisa alaikum junahun," babu laifi a gare ku, an tabtagu fadlan min rabbikum, ma'ana ku nemi wani arziki daga wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wata farala daga Ubangijin ku da za ku yi kasuwanci a wajen aikin hajji. Ma'ana mutum ya sanya ihraminsa, yana son kuma ga wani abu ya saye, to babu laifi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sai wannan abu. Ko kuma idan an gani a hannunsa shi ba babu laifi ya saida. Laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Wannan aya ta sauka ne domin ta maida martani ko ta yi raddi dangane da su cewa sun kyamace yin haka. Asali ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas, kamar yadda hadisi yake cikin Sahih Bukhari, maza Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi bayani. Abdullahi dan Abbas ke cewa su Larabawa a zamanin jahiliya suna da wasu manya-manyan kasuwanni da suke baje kolin su na shekara. Saboda Makka kasuwa ce ta duniya gaba ɗaya, ma'ana kowa yakan zauwa ba dan komi ba, idan sun zo sun gama ayyukan hajjin su, to duk abin da kake buƙata a shekara a wannan gurin da zaka same shi. Suna da manya-manyan kasuwanni, daga ciki akwai Suku Ukaz, kasuwar da ake kira da suna kasuwar Ukazu, akwai kuma kasuwar Mijanna, akwai kasuwar Zulmajaz, wanda duka wannan kasuwanni ne a zamanin jahiliya. Sun saba suna yin kasuwancin su. To lokacin da musulunci ya zo, da dama daga cikin sahabbai sai suke ganin kamar laifi ne ya zama to sun yi kasuwanci a wannan wuri na aikin hajji. Shine sai Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan aya ya nuna musu hakan ba laifi ba ne ba.
Allah ya ce laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum, ma'ana ba laifi ba ne a gare ku idan kun sanya ihrami domin aikin haji ko umara, ku nemi wani abu na farala daga ubangijin ku yi kasuwanci wajen saye da saidawa, ko ku saye ko kuma a saida muku, wannan kin ba laifi ba ne ba. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa iza afadtum min arfatin fazkurullaha inda al-mash'aril haram. Ma'ana idan kuka tafo daga Arfa, bayan kun yi tsayuwa Arfa, kuka zo inda za ku kwana, shine wajen kwana Muzdalifa, to ku ambaci Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar talbiya da faɗin la ilaha illallah da kuma yin addu'o'i a wajen mash'aril haram. Mash'aril haram shine filin Arfa gaba ɗaya, kamar da wasu malaman tafsiri suka faɗa. Wasu kuma suka ce abin da ake nihi da mash'aril haram shine wannan dutse da ke ƙarshen Muzdalifa, ma'ana wanda ke dab da wannan masallaci, dutsen da ake kiran shi da suna Quza, wanda ya tabbata a cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya a gurin yana ambatan Allah subhanahu wataala har sai da gari ya waye, ma'ana har sai da safiya ta yi, bayan haske dai ya bayyana bayan sallar asubahi, sannan manzo Allah ya bar wajen ya kama hanyar zuwa wajen Mina domin jifa da kuma sauran ayyukan da ake yi a ranar babbar sallah. Shi ne Allah ya ce fa idza afadtum min arfatin, idan kuka gangaro daga Arfa kuka zo Muzdalifa inda za ku kwana, fazkurullah inda al-mash'aril haram, ma'ana ku ambaci Allah subhanahu wa ta'ala, ku ambaci Allah subhanahu wa ta'ala a wajen al-mash'aril haram, ma'ana shine kenan Muzdalifa ko kuma daidai gindin wannan dutse wanda ana kiran shi da suna Kuza a yanzu, kuma shine inda ke da babban masallacin nan da ake kira da suna kenan wannan dutse Masjid Namira, wanda dama kamar yadda muka sani al'ada ta yau da gobe tana canza ma abubuwa sunaye. Mana duk abin da ka san shi da suna kaza, idan aka daɗe kai shekaru kila baka zo wajen ba, kai za ka ce a kai ka wajen kuma baka sani. Wannan kuma ta a nan cikin ƙasashen mu muna ganin hakan na faruwa. Saboda yanzu idan ka ɗauka sunayen abubuwa da dama sun caccanza hata a ɗakin Ka'aba, kamar ƙofofi da wannan ita ce ƙofar sarki wani, ita ce wannan ƙofa kaza, amma dukkan duk shugaban da ya zo kuma sai a canza wani sunaye wanda suke daban na wannan ma'abuta wannan zamanin ba na lokacin da ya gabata ba. Misali yanzu kamar kasuwa, da kila kafin a rushe ta a sake ta, ƙofofin ta in ma suna da suna ba sunan wayannan mutanen ba ne ba, amma a yanzu za ka ga ce nan ita ce ƙofar wani, nan ma ita ce ƙofar wani. Misali wanda ya shekara 20 bai zo Maradi ba, yanzu shi kenan sai zo sai da ɗan a daidaita sauro sai ce kai shi Tribune, za ka kai shi sai kai shi kallon tarasa ne. To kaga kuma idan ya je yanzu wannan gurin ba Tribune ba ne ba, sunan shi ne, sunan shi kallon taransa. Wanda ya sani nan da shekara 10 kila shi kuma za a kawo shi nan a ɗan tsoho ne, amma daga baya sai a ce ai ya tashi ga kuma inda yanzu nan ne Tribune. Kenan yau da kuma tana canza ma abubuwa sunaye. Dan haka kenan ana kiran shi da suna Koza wannan dutse, yanzu kuma ana kiran shi da suna Namira. Allah subhanahu wataala ce fazkurullaha indal mash'aril haram, ma'ana ku ambaci Allah subhanahu wataala a wannan waje. Ma'ana dai filin Muzdalifa gabaki ɗayan shi dukkan shi guri ne wanda za a tsaya a roƙi Allah subhanahu wataala. Ai idan kuka dawo daga Arfa a rana ta 9 ga wata kuka yi da tsayuwa ta ranar Arfa da rukuni daga cikin rukunin ayyukan hajji, to idan kuka zo Muzdalifa za ku kwana. Idan kuna isowa kun zo ne ƙarfe 7, kun zo ƙarfe 8, lokacin da kuka iso abin da ake buƙata za ku gabatar da sallah jam'u ta'khir, shine sallar magriba da sallar isha'i duk gaba ɗaya sai ku aikata su a matsayin jam'i tare da juna, amma ya zama jam'u ta'khir, ma'ana a jinkirta magriba idan isha'i ta gabato sai a hada kenan sai a yi sallar magriba da isha'i a lokaci ɗaya. To a wannan lokacin ko babu wata ibada da aka shar'anta mu a wannan lokacin, kwanta za ku yi ku huta, ba kiyamar lailin da aka ce ai ba na mutum sai kwanta ya yi bacci. Idan lokacin sallar asuba ya gabato mutum zai tashi, idan alfajir ya keto ya rakatai alfajir, bayan rakatai alfajir sai kuma ko rakatal fajr sai kuma mutum ya sallaci sallar asuba. Idan mutum ya gama sallar asuba to a wannan lokaci sai ya kafu ya ci gaba da ambatan Allah Tabaraka wa ta'ala da yawaita istighfari, shine babban abin da ake buƙata, ya yawaita yin addu'a. Idan kuma lokacin da gari ya yi fas, to a wannan lokacin kuma sai mutum ya dage ya ci gaba da yin istighfari, ya kama hanya kuma ta tafiya Mina. Ma'ana.
Ma'ana shine ma'anar fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram, ma'ana ku ambaci Allah subhanahu wataala a Muzdalifa ko kuma a daidai wannan dutse, kamar yadda aka yi bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya a dab da wannan dutse na Quza, amma sai ya ce ni ga inda na tsaya, waqaftu hahuna wa jam'un kulluha mawqif. Ma'ana dukkan ne inda kuka tsaya matsaya ce, sai ku ambaci Allah tabaraka wa ta'ala. Ma'ana Muzdalifa kenan ko ina wajen tsayawa ne, ba dole ba mutum ya kallafa kansa ya ce sai ya shiga cikin masallaci ko kuma sai ya zo dab da wannan dutsen. Kenan wannan yake nuna mana yana daga cikin asma'u Muzdalifa, ana kiranta da suna jam'u, ko kuma ka ce mata Muzdalifa, ko kuma a kira ta Mash'aril Haram, ga wanda suka tafi akan cewa ga baki ɗaya Muzdalifa ce ake kira da suna Mash'aril Haram. Kenan wannan sai Allah subhanahu wataala ya ce wazkurullaha kama hadakum, ku roki Allah subhanahu wataala, ma'ana ku ambaci Allah kama hadakum, kamar yadda ya shiryar da ku ga dukkanin abubuwa wanda suke na addinin sa da kuma ayyukan hajji, ya nuna muku daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. To yadda Allah subhanahu wataala ya yi muku ni'ima ta musulunci, to kuma sai ku ambace shi ambato wanda yake mai yawa. Ma'ana sakamakon ni'imar da Allah ya yi muku ta musulunci, ko kuma sai ku sakauta da yawaita ambatan Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce wa in kuntum min qablihi la min ad-dallin, ko da cewa ku kun kasance ne min qablihi, ai kafin saukar da Alqur'ani. Shi yasa a nan malaman tafsiri suka ce in kinnan mukhaffafa ce min ath-thaqila, ma'ana ai asalin innahu ne sai aka ce in, aka kawo ta in mukhaffafa, kuma abin da ke nuna mana samuwar lamun a cikin khabar ɗin da aka kawo kenan, saboda lamun ita ya kamata ta samu sadara ta zamanto a farkon jumla, amma saboda in ta fi ta cancanta ta zamanto a farkon kalma, da haka sai aka kawo ta ita kuma sai aka kawo lamun ɗin a can. Ai innahu wa innahu kuntum min qablihi, ai cewa lamarin da sha'anin kun kasance kafin samun shari'a daga Allah Tabaraka wa ta'ala, kafin saukar da Alqur'ani, lamina dallin, lalle cewa ku kuna daga cikin batattu. Kana da haka a nan wasu malamai sai suka ce, kamar yadda mun yi bayani kusan shige irin wannan abin, Allah ta'ala wa in kanat lakabiratan illa alal ladina hadallah. Amma wasu malamai sai suka ce a madadin in ta zama to mukhaffafa ce min sakila, ma'ana innahu ne, suka ce asalin magana wa in kuntum min qablihi, ai in ce a nan bi ma'ana ma, ai ma kuntum min qablihi lamina dallina, la mumkin kuma il bi ma'ana illa, ma'ana istisna'i kenan. Wa in kuntum ai ma kuntum min qablihi illa min ad-dallin, ai ba ku kasance ba kafin saukar da Alqur'ani sai face cewa kuna daga cikin batattu. Kenan sai ya zamanto ma'ana kenan in ce bi ma'ana ma, lamun ce kuma aka bi ma'ana illa. Kenan jumla sai ya zamanto a cikin ta akwai nafiyun akwai istisna'i, ai ma kuntum min qablihi la min ad-dallin, ai ku kasance ba kafin saukar da Alqur'ani face kuna cikin batattu. Wasu kuma malaman suka ambaci wani abin da yake daban wanda ba wannan ba, suka ce ai wa in kuntum min qablihi la min ad-dallin, ma'ana ne lalle ku ba ku kasance ba kafin saukar da Alqur'ani ba ce sai kuna cikin batattu. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce
ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce thumma afidu min haythu afada an-nasu wastaghfirullah, ma'ana thumma afidu, sannan kuma sai ku gangaro ku taho, min haythu afada an-nasu, daga inda mutane suke taho. Ma'ana thumma afidu min haythu afada an-nasu, sai ku taho daga inda mutane suke tahowa, wastaghfirullah, ku nemi gafara Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana ai abin da ake nufi thumma afidu min haythu afada an-nasu, sai ku taho ku Qurayshawa, min haythu afada an-nasu, daga inda mutane ke tahowa. Daga ina mutane ke tahowa bayan 9 ga wata? Shine daga Arfa. Ma'ana ku taho daga Arfa ku zo ku tsaya kuma tare da sauran jama'a a Muzdalifa a wannan lokacin, gurin da za a zo a kwana. A nan sai malamai suka ce kenan bayanin da ake sun mafidu an yi magana ne a jere da juna, ma'ana bayan mun yi da tsayuwa a Arfa a ranar 9 ga wata, sai kuma ku taho tare da jama'a ku zo a daren 10 ga wata, ku zo Muzdalifa inda za ku kwana.
Kenan wastaghfirullah, sai ku nemi gafara Allah subhanahu wataala daga zunubanku. Lalle Allah subhanahu wataala kuma inna Allah ghafurur rahim, Allah ya kasance mai gafara ne game da mu'minai kuma rahimu mai tausayi ne a gare su. Kenan ma'anar abin da ake nufi, malamai suka ce thumma afidu min haythu afada an-nas, ma'ana sai ku taho ta inda mutane ke tahowa, kenan bayan kwana daga Muzdalifa. Saboda ai yanzu an yi da magana kwana ne a Muzdalifa, sannan sai aka ce summa afidu min haythu afada an-nas. To summa afidu min haythu afada an-nas, kaga kenan a wannan lokacin tahowa ce ta rana 10 ga wata, wanda za a bar Muzdalifa a zo Mina rana 10 ga wata domin a zo a yi shifa wanda ake kira da suna Jamratul Aqaba. Sai Allah subhanahu wataala ya ce kuma wastaghfirullah, sai ku nemi gafara Allah subhanahu wataala. Wanda shi kuma wannan kamar yadda muka bayani, ana tafiya ne bayan sallar asuba, ma'ana bayan addu'a da zikiri, idan hasken safiya yayi sai a kama hanya daga Muzdalifa zuwa Mina, a yawaita istighfari. A wannan hanya daga Muzdalifa zuwa Mina sai a je Mina a yi Jamratul Aqaba. Bayan an yi Jamratul Aqaba, a yi yanka, a yi aski, sannan kuma sai a koma zuwa ga Makka domin a yi tawaful ifada. Wannan kenan aka ce shine ma'ana wanda take ta farko. Kenan sun ma afidu min haythu afada an-nasu wastaghfirullah, suka ce shine ma'ana sun ma afidu, ai ku taho tare da mutane daga Arfa, ma'ana hayyi zuwa marece, sai ku zo wajen kwana a Muzdalifa. To shi yasa dai a nan duka abin da ya kawo wannan maganganu guda biyu, wasu suka ce ai ita summan nan an kawo ta ne ba ta nuna tartibi. Wasu suka ce ita summan nan tana nuna jere da juna, ma'ana bayan an zo Muzdalifa. To idan kuma tsakanin tsayuwar Arfa da kwana Muzdalifa, wanda ake fara yi? Wanda ake fara yi shine tsayuwar Arfa. Kenan sai bayan an yi tsayuwar Arfa sannan a zo me? Sannan a zo Muzdalifa. Kenan idan wannan ne kuma gashi sai da aka gama bayanin kwana a Muzdalifa sannan sai aka ce sun ba fi dubi na yasu a madan su. To wasu kuma malamai sai suka ce a'a, asalin ma magana dai da Qurayshawa ake. Kenan a nan kamar yadda zo cikin hadisin Bukhari daga Aisha, Allah ya kara mata yarda, ta ce kanat Quraishun wa man dana dinuha, Qurayshawa sun kasance da duk wanda yake addini irin nasu tun a zamanin jahiliya yake kuna bi Muzdalifa, idan suka zo sai su tsaya a Muzdalifa. Wa kanu yusammawna al-humsa, ana kiransu da suna al-humsa saboda hamasa da suke da ita. Wasairul arab, sauran larabawa wanda suka zo na ɓangarorin duniya gaba ɗaya, yaqifuna bi Arafat, su sai su je su tsaya a Arfa, su kuma sai su ce a'a, mu asalin mu ne mutanen harami, da haka mu ba za mu fita daga haramin Makka ba, mu tafi wani waje tun da ita Arfa tana wajen haramin Makka, da haka mu za mu tsaya a Muzdalifa. Ma'ana sauran gama garin mutane su ne za su tsaya a can. Idan suka je suka tsaya, in suka gama tsayuwa Arfa sannan sai su zo wajen mu, danganan sai a yi kwana a Muzdalifa, sai kuma a tafi Mina. To dalilin wannan, lokacin da musulunci ya zo, Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarci annabinsa da cewa ya sanar da su ga abin da za su yi. Ma'ana a zo Arfa, a tsaya a Arfa tare da sauran al'ummar duniya ga baki ɗaya, sannan daga nan kuma sai a tawaye zuwa ga Muzdalifa. To Qurayshawa su kuma sun kasance ba sa zuwa su yi wannan tsayuwa ta Arfa, suna tsaya ne a nan Jamu ko kuma a nan Muzdalifa ko Mash'ar Haram kamar da muka yi bayani a baya. To shine sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan aya, ya ce summa afidu min haythu afada an-nas. Kenan kaga idan ka kalli wannan hadisin wanda shine sababin saukar ayar, kenan yana nuna cewa ashe summan nan ba ta fa'idantar da tartibi, saboda Arfa ake fara tsayawa kafin a yi kwana wanda yake na Muzdalifa. To amma ayar da za ta zo nan gaba wanda Allah subhanahu wataala ya ce fa iza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum. Kenan dai ala kulli halin asali ga abin da su Qurayshawa suke yi, sai su zo su tsaya, dalilin da Allah ya sa ya saukar da wannan aya, sai su tsaya a Muzdalifa. Ku taho a tayi Arfa, a yi tsayuwa Arfa a dawo, sai su ce a'a, mu yan harami ne, da haka mu ne masu matsayi masu daraja, sauran gama garin mutane da su. To shi kuma addinin musulunci babu wani, ma'ana kowa da kowa duk ɗaya ne. Abin da ake buƙata in Allah ya ce a yi abu kaza, to kuma kowa dole ne ya tashi. Da haka muna zamne, idan lokacin sallah yayi sai a ce kowa ya tashi sallah, dole kowa ya bar abin da yake ya yi alwala kuma zuwa a yi sahu ɗaya a yi sallah tare da juna. Kenan dan haka dai Allah subhanahu wataala sai saukar da wannan aya, ya ce daga yau su daina irin wannan abin da suke. Afidu, ku Quraishawa, ku taho min haisu afada nasu, daga inda sauran mutane suke tahowa. Wanda wannan Imam al-Wahidi a cikin asbabun nuzul nashi haka ya kawo, ce wannan shine sababin saukar aya. Sai Allah ya ce wastaghfirullah, kuma ku yawaita istighfari. Ashe a wannan daren idan aka kwana aka yi bacci, Aka karasa sauran barci misali har zuwa asuba, to idan aka yi sallar asuba za a zauna ne a yi ta addu'a, a yi ta zikiri. Kuma guri ne wanda yake na karɓa addu'a. Bayan shi idan hasken safiya ya yi, sai a kama hanya kuma sai a tafi ya zuwa ga Mina. Idan an je kuma kenan ba a jifa, dole sai da yaushe, sai idan hantsi ya dago. Kenan wannan sabanin kamar da wasu mutane suke yin kuskure, wani tun cikin daren ma zai je ya jifa shi, wani kuma a'a, mai haƙuri sai a yi sallah asuba, ana gama sallah asuba kuma sai ya je ya jifa shi. Ma'ana duk wanda ya jifa dai kafin rana ta hudo, to jifan shi bai yi ba. Saboda abin da aka ce a kwana a Muzdalifa, in dai ba mutane wanda suke masu larura. Ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin dai mutane wanda suke masu larura su kadai ne ba za su yi wannan ba. Ma'ana dai bayanin da yana cikin aya ta gaba, wanda shine wanda Allah ya ce fa iza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum. Amma anan yana summa afidu min haythu afada nasu, sai wasu malamai suka ce asali duk da cewa sai an yi tsayuwa Arfa ake zauwa a kwana a Muzdalifa, an gabatar da bayanin kwana a Muzdalifa ne saboda me? Saboda shi kwanan Muzdalifa baya cikin rukunin aikin haji. Dama rukunin aikin haji ai abubuwa ne guda huɗu: ihrami, sai tawafi, sai sa'ayi, sai kuma me? Sai tsayuwa Arfa. Wayannan abubuwan guda huɗu su ne rukunin aikin haji. To don haka, dan kada kasancewar shi ba rukuni bane ba, wasu su yi sakaci da shi. Ma'ana saboda wata hikima Allah subhanahu wataala kenan sai ya gabatar da shi, sannan kuma daga baya sai aka dawo aka cika karasa bayanin wanda yake na sauran aikin haji. Kenan sai aka yi magana wanda yake na aikin Arfa, a gabatar da shi domin muhimmancin shi. Ma'ana sannan sai Allah subhanahu wataala ya ambata Arfa, ya ce wastaghfirullah, kenan ku ambaci Allah subhanahu wataala, inna ghafurur rahim. Kenan anan dai duk da cewa Muzdalifa yana cikin wajiban aikin haji, ba a yi izini ba wani ya ki kwana a Muzdalifa sai wanda suke ƙananan yara da kuma dattijai da kuma mata. Ma'ana su an ce idan suka zo, idan dare ya raba tsaka, kamar ƙarfe 11, ƙarfe 12 dare, to su abin da za su yi suna iya tafiya zuwa Mina a wannan lokaci. Amma wanda suke ƙarfafa lafiyayyu wanda ba su da uzuri, dole sai sun kwana a Muzdalifa. Ba makawa, dole ne su kwana a Muzdalifa. Sannan kuma daga baya in ya so da asuba, bayan rana ta, kafin rana ta hudo, gari ya yi haske, a wannan lokacin kuma sai su kama hanya kenan sai su tafi. To amma anan ana samun kurakurai da yawa, da dama wasu daga ciki ba sa jiran hakan sai su tafi da wuri. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya ce, sai idan mutum yana da uzuri, ko kuma misali wani wakili ne wanda yake yana tare da kannunsa ko yana tare da iyalinsa, yana tare da wasu mata ne, ba za su iya tafiya a wannan lokacin ba. To a wannan lokacin duk da cewa baya da larura kenan sai ya raka su sai su tafi a wannan lokacin, kenan kwana ya saka da gare shi. Amma wasu mutane kamar yadda suke bin wasu daga cikin Larabawa sai su aikata kuskure biya, dan galibi matsalar mutanen mu ba sa koyon aikin hajji daga nan gida. Da sun je can duk wanda ya je su kenan sai su bi shi su tafi, sai aka ga ana ta aikata kurakurai da yawa. Shi yasa ma shi Ibn Hazm a wajen shi sai ya ce sai kwanan Muzdalifa ma yana cikin rukunin aikin hajji. Ya ce kenan rukunin aikin hajji ba huɗu ba da biyar ne, ma'ana bayan ihrami da sa'ayi da tawafi da kuma tsayuwa Arfa, ya ce kuma akwai kwana wanda yake na Muzdalifa. Ma'ana da a nuna ma mutane muhimmancin sa, kada dai mutane su yi sakaci ko su yi wasa game da kwana a Muzdalifa, saboda manzon Allah bai yi izini ba ga wani mutum ya zamanto ba zai kwana ba a Muzdalifa sai wanda suke mata da dattijai da kuma sauran kamar makiyaya, wanda kila sun taho da dabbobi. Wayannan dabbobi ana bukata su je da wuri, saboda kafin turmutsun mutane su samu dama su bayar da su ba wannan dabbobin nasu ruwa a wannan lokacin. Manzo Allah ya ce su ma babu laifi suna yi tafiya. Ma'ana dai ma muta wanda suke uzuri, kamar yadda muka yi ishara ya zuwa ga kila wanda yake yana tare da mata ko abin da ya kamata aka sai ya raka su. Amma in ba haka bai halitta ba a kwana wanda yake na Muzdalifa. Wajibi ne a tsaya a kwana a Muzdalifa, kuma ɗaya ne daga cikin wajibai wanda yake na aikin hajji. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce:
فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب.
Na kafin shiga wannan aya, galibi abin da ke kawo kurakurai a wajen abin da ya shafi jifan nan, mun ce ba shi halitta mutum ya zamanto ya yi jifan nan kafin rana ta huɗu. To akwai wanda suke yin jifan nan da daddare ko bayan sallah asuba, wanda zance mafi inganci duk abin da ya tabbata sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya jifa to nan bayan halitta a yi sai bayan zawali, ma'ana sai azhar ta yi. To amma akwai wanda zaka samu shi ma wannan 11 da 12 da 13, wasu da dama daga cikin mutane sukan yi shi kafin rana ta yi zawali, ma'ana sai ga mutane suna yin shi da safe kamar irin jifan da ake ranar 10 ga wata. To shi kuma wannan daga cikin kuma akwai wanda suka fahimci cewa wanda kamar idan rana ta rige ta fada a ranar 10 ga wata, ba ma'ana a cikin wannan ranakun na 11 da 12 da 13 ba za a iya yin jifa ba idan rana ta fada ko kuma bayan sallar isha'i. To shi kuma wannan an samu akwai asar tabbatacce da dama daga cikin sahabbai. Kenan fahimtar haka kuskure. Daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wanda aka samu ba sa ma zuwa su yi jifan sai ma bayan sallar isha'i. Kenan ashe turmutsutsun da mutane suke ta yi wannan galibin shi ilimi ne. Kenan dan haka fahimtar ilimi wani abu ne wanda yake mai farala da yawa. Ma'ana wanda yake ya fahimci haka, kila sai ya bari ba zai je a lokacin ƙarshen rana ba, ko kuma zamanin da ke da kwai cunkoso da yawa, sai bari ma bayan ya yi sallar isha'i. To a wannan lokacin kila ma sai zama yana kusa da wajen, hankali kwance, babu wani cunkoso da yawa, yana bismillah shi yana kabbara, bismillah Allahu akbar, yana aikata jiwon shi a cikin nutsuwa. Saboda akwai mutane da dama wanda suke tafiya, ko da kallo kake a gida, za ka ga lokacin da ake yin jifa akwai wanda kila tawagar su sai su tafi su 100, musamman Turkawa, mutane ne wanda suke ƙarfafa, sai su taho adadi wanda yake mai yawa, wani ya je a tattake shi ya samu dai matsaloli da yawa. Ashe idan ka fahimta, ko da mutum bai samu dama ba a wannan lokacin, lokacin rana, lokacin ƙarshen rana, ga zuwa ga abubuwa, ya sha wahala, zai dace duka da sunna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko da ya je ne ya yi shi a bayan sallar isha'i. To amma su da dama rashin fahimtar sai ya sa mutane sai su sha wahala, sannan kuma ba su dace da sunnan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana dai ayyuka ne wanda wajibi ne, duk wanda Allah ya ba iko ya ba shi dama, to babban abin da zai taimaka wa kansa ya iya bakin ƙoƙari ya koyi aikin hajjin nan kafin da ya shi da wata 6 ne, da wata 5 ne, da wata 4, ya samu wani malami wanda yake na sunna ya karantar da shi, ko da a cikin gidan shi ne a aikace ya koya masa duka yadda ake. Ayyuka ne wanda suke masu sauƙi ƙwarai da gaske. Umara za ka tafi, aikin da dama aiki ne wanda yake takaitacce, kai tsaye ihrami ne, a koya maka yadda ake niyyar sanya ihrami, sai sa yi da za a yi tsakanin Safa da Marwa, shikenan sai tawafi, bayan shi sai mai bayan tawafi sai sa yi, abubuwa ne guda uku, shikenan sai kuma aski, aikin umara ya kare. Kenan aikace sai a kwatanta ma mutum yadda ake. To ma'ana dai Allah tabaraka wa ta'ala, amin ga tabaraka sai Allah ya kai ko. Allah ya ce fa idza qadaytum manasikakum, idan kuka gama ayyukan ku wanda suke na haji gabaki ɗaya, mana ibadodin aikin haji su ake kira da suna manasik, shi yasa ake cewa manasikul haji. Kenan manasik ɗin nan jami'i ne na mansak. Kowace ibada daga cikin ibadodin aikin haji ana kiran ta da suna mansak. Kenan ihramin nan mansak ne, tawafi da za a yi matsayin shi mansak ne. Ma'ana abubuwan da muka zana dai gabaki ɗayan su nan, sa'ayi tsakanin Safa da Marwa matsayin shi mansak ne, tsayuwa Arfa mansak, sai kwana a Muzdalifa, kwana a Mina, sa'ayi da za a yi tsakanin Safa da Marwa, yanka da za a yi, dukkan wannan ayyuka ana kiran da suna mai manasik, ma'ana ayyuka wanda suke na aikin hajji gaba ɗaya. Shine Allah ya ce idan kuka aiwatar da ayyukan hajji ku, kuka ida, kuka yi dawafi, kuka yi jifa, kuka yi duk abin da za a yi gabaki ɗaya, kuka dawo kuka tabbata a Mina, to fazkurullaha ka zikrikum aba'akum aw ashadda zikra. In kun gama wa'annan ayyukan gabaki ɗaya, ku ambaci Allah subhanahu wata'ala ta hanyar girmama shi da yabansa, ka zikrikum aba'akum, kamar yadda kuke ambatar iyayenku, ma'ana kamar yadda kuka kasance kuna yi lokacin da kuka kare aikin hajji. Wannan ana tuna mana kenan irin alfaharin da Larabawa suke yi a zamanin jahiliya. Shine kamar yadda asali ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas na Allah ya ce ka zikiri kuma aba'akum, kamar yadda kuke ambatar iyayenku, au ashadda zikira, ko mafi tsanani daga haka, ma'ana ma sama da yadda kuke ambatar iyayenku. To a nan ya tabbata cikin hadisin Abdullahi dan Abbas, kamar yadda Ibn Kasir ya kawo a ƙarƙashin wannan ayar a tafsirinsa, ya ce Abdullahi dan Abbas ya ce kana ahlul jahiliyyati, wanda suke ma abuta jahiliya, ma'ana Larabawa kafin zuwan musulunci, Yaqifuna fil mawasim, suna tsayuwa a wajen ayyukan hajji. Kenan lokacin da ya zamanto sun kwana a Muzdalifa ko a nan Muzdalifa ke, ko kuma idan sun zo Mina. To shi kenan fa yaqulu rajul minhum, ma'ana ɗaya daga cikin su sai ya tashi ya ce kana abi yut'imu wa yahmilu al-hamalat wa yahmilu al-jiyat laysa lahum dhikrun ghayru fi'ali abaihim. Fa anzala Allahu ala Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. Ma'ana ya kasance ga abin da suke, sai su tsaya, ɗaya daga cikin su ya tashi ya yi alfahari ya ce ni babana ya kasance yana ciyar da bayan Allah abinci, ma'ana yana ɗaukar nauyin jama'a, yana ɗaukar diya ga mutumin da baya da abin biya, ba su da dai wani ambato in ba zana ayyukan iyayensu. Ma'ana haka suke, wannan ya tashi ce kaza, wannan ya tashi ce kaza. Wani kuma idan ya ji wani ya yi kirari yana koma ya zauna, shi ma sai ya ji ta kume shi, bari ya tashi shi ma ya faɗi matsayin shi. Shi ma wannan sai ya taso ya ce a'a, mu gidanmu a akwai katuwar rumfa, ma'ana abin da yake ne gida ne da jama'a suke taruwa da yawa. Wani ya taso ya ce gidanmu akwai yawan toka, ma'ana kenan inda aka samu yawan toka an kona ice da yawa, ma'ana ana yawan abinci da yawa ana ba bayan Allah. Kowa dai ya faɗi irin abubuwa daban-daban. Wani ya ce gidanmu akwai fatan kwano, wanda alama ne ana yin abinci dai ana tallafa ma jama'a. Wani ya ce ni mahaifina dogo mai tsawon takobi ne, saboda dogon takobi dole sai gawa sai da dogon mutum kuma kenan. Ma'ana da irin wayannan abubuwa wanda suke na alfahari daban-daban da suke yi, wanda suna yin shi ne a Muzdalifa ko kuma a gidan Arfa ko kuma idan an zo Mina. To shine sai Allah Tabaraka wa ta'ala wannan abubuwan da suke zanawa na iyayensu sai saukarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan gabar, ya ce fadhkurullaha ka zikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. Ma'ana idan kun gama aikin hajji ko ambaci Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda kuke ambatar iyayenku ko kuma sama da yadda kuke ambatar iyayenku. Idan wannan shine sai Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana gaba, ya ce fa minan nas, saboda daga cikin mutane akwai man yaqulu rabbana atina fid dunya, akwai wanda yake cewa ya Allah ka ba mu duniya. Ma'ana shi idan zai yi addu'a ba abin da ke roƙo sai duniya, ya Allah ka ba mu duniya ita kadai. Allah ya ce irin wayannan wa ma lahu fil akhirati min khalaq, ba su da wani rabo a lahira. Shi ma ƙarƙashin haka ko na asar na Abdullahi dan Abbas wanda Ibn Kasir ya kawo shi ƙarƙashin wannan aya, ya ce kana qaumun min al-arab, akwai wasu mutane daga cikin larabawan karkara, yaji'una ila al-mawqif fa yaquluna, suna zawwa a wajen mawqif, ma'ana imma wajen tsayuwa wadda take ta Arfa, imma a wajen da za a yi kwana na Muzdalifa ko kuma a Mina, sai gaji suna addu'a suna cewa Allahumma ij'al wa ama ghaisin wa ama khasbin wa ami wuladin hasanin la yazkuruna min amri al-akhirati shay'an. Kenan haka zaka ji suna cewa ya Allah ka sanya wannan shekara ta zama shekarar mamako na ruwan sama, ka sanya ta shekarar kaka mai amfani, ka sanya ta shekarar haifuwar 'ya'ya kyawawa, ba sa ambatar wani al'amari na lahira ko kaɗan. Fa anzalallahu fihim, sai Allah ya saukar a cikin su, fa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Ma'ana daga cikin mutane akwai wanda suke ce ya Allah ka ba mu duniya, wa'annan ba su da wani rabo a lahira. To kaga hatta daga cikin mutanen mu ma akwai wanda haka ne. Idan ka ji sun tashi addu'a abin da suke roƙon Allah duniya kawai. In za su ce maka malam a samu addu'a, to ka tabbata akan wani lamari da wanda yake na duniya. Ma'ana su dai kullun duniya su ba wani abin da suke tuna game da lahira, wannan wani abu ne wanda yake na daban, su dai su samu duniya. To su ne a nan sai Allah subhanahu wataala ya zargi irin abin da suke. To wa kana yaji'u ba'dahum akharuna min al-mu'minin, sai kuma wasu suke zawwa daga cikin mu'minai, fa yaquluna, su kuma suna cewa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ya Allah ka ba mu duniya kyakkyawa, ka ba mu kuma lahira kyakkyawa, ka kare mu daga azaban wuta. To kaga sai Allah subhanahu wataala ya yabi wanda suke roƙon shi duniya da lahira gaba ɗaya. Yana shine sai Allah ya ce wa minhum man yaqulu, daga cikin su akwai wanda ke cewa rabbana atina fid dunya hasana, ya Allah ka ba mu duniya kyakkyawa, ma'ana a nan gidan duniya ka ba mu imani, ka ba mu lafiya, ka ba mu arziki da wadata, ka ba mu kwanciyar hankali, ka ba mu ilimi mai amfani, dukkanin dai wasu alkhairan duniya gaba ɗaya sai su roƙa. Ka ji wayayyu kenan. Sai kuma su ce wa fil akhirati hasanatan, sannan kuma a lahira Allah ka ba mu lahira kyakkyawa, shine ka sanya mu cikin wanda za a yi wa gafara zunubansu, ka Sanya mu cikin wanda za a yafe ma kurakuransu, ka sanya mu kuma ciki wanda za a kare su daga azabar wuta. Shine kuma wa'annan lahira kyakkyawa kaga ita ce aljanna kenan. Wa qina azaban nar, sannan kuma sai ce Allah ka kare mu daga azabar wuta, mana kada mu shige ta. Kenan wannan bayani ne akan dai abin da mushrikai suke yi da kuma bayanin abin da halin mu'mini suke yi. Kenan babban dai abin nufi shine ana kwadaitar da mu duk mai addu'a ya roki Allah alkhairin duniya da lahira baki ɗaya. Ma'ana mala ya ce akwai alhasu ala talabi khairid daraini kama wa'ada bi thawabi alayhi bi qawlihi ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Kenan a nan Allah subhanahu wata'ala yana kwadaitar da mu ne, yana zabarar da mu in za mu yi addu'a mu roki duniya da lahira baki ɗaya, kada mu roki duniya ita kadai. Dalilin hakan abu ne mai kyau, shi yasa ba Allah ya saukar da ulaika lahum nasibun mimma kasabu, wa'innan mutanen wanda suke roƙon duniya kyakkyawa tare da lahira kyakkyawa, lahum nasibun mimma kasabu, ma'ana su ne suke da rabo daga cikin irin abin da suka aikata na addu'o'insu. Za mu ba su duniya kyakkyawa ko mu ba su lahira kyakkyawa, saboda shi Allah yana ba da duka. Da kaka takaita wa kanka akan roƙon duniya ita kadai. Wallahu sari'ul hisab, lalle Allah subhanahu wataala mai gaggawar hisabi ne. To a nan hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim daga Anas bin Malik, Allah ya kara mashi yarda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da'a rajulan minal muslimina qad sara misl al-farah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ada rajulan minal muslimina, ba da'a ba, ada rajulan minal muslimina qad sara misl al-farah. Manzon Allah ya je ya gaida wani mutum daga cikin musulmi, halin mutumin wannan ya kasance tamkar ma'ana murya ke gare shi irin ta dabbobi, wanda idan yana magana ma ba a jin abin da yake faɗa, saboda matuƙar wahalar da ya sha da yawa a cikin rashin lafiyar shi. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce da shi, hal tad'ullaha bi shay'in aw tasaluhu iyya, shin kana roƙon Allah subhanahu wataala wani abu ne, ko kuma kana roƙon shi wani abu ne ya baka shi? Me kake roƙon Allah ne, ko kuma wata addu'a kake yi kake roƙon Allah da ita? Wannan bawan Allah ya ce dai duk gabaki ɗaya biyun akwai. Kala ya ce na'am, ƙwarai da gaske maza Allah, na kasance ina yin wata addu'a ne kuma ina roƙon Allah subhanahu wataala ya bani wani abu. Ya ce kuntu aqulu, ga abin da na kasance ina faɗa, Allahumma ma kunta mu'aqibi bihi fil akhirati faj'alhu li fid dunya. Ya Allah subhanahu wataala, duk abin da ka kasance za ka yi mun hukuma da shi a lahira, ka sanya mun shi a nan gidan duniya. Mana ga addu'a da yake, ya Allah, duk azabar da za ka yi min a gobe ranar tashin alkiyama, to ka yi min wannan hukumar da ita a nan gidan duniya, dan in je lahira babu abin da za a yi min, kawai sai in shiga aljanna. A lokacin da ya faɗi wannan, faqala sallallahu alaihi wa sallama, subhanallah, la tutiquhu aw la tastatiquhu. Manzo Allah ya ce subhanallah. Manzo Allah ya mamaki game da addu'a da ya ce ai ba za ka iya jurewa ba. Idan Allah ya kaddara cewa kai dan wuta ne gobe ranar tashin alkiyama, wannan azabar a yi maka ita a nan gidan duniya, ai ba ka da gangan jikin da zai karɓe ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai la tutiquhu, ba za ka iya jurewa ba, ma'ana ba za ka iya ɗauka ba. Sai annabi shirye da shi kan abin da ya kamata yi. Annabi ce fa halla kunta, shin me zai hana idan zaka yi addu'a ka ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ka ce ya Allah, ka bani duniya kyakkyawa, ka bani lahira kyakkyawa, kuma ka kare ni daga azabar wuta. Ma'ana a nan gidan duniya ka roki imani, ka roki lafiyar gangan jikinka, kenan lafiyar zuciya, lafiyar akida, da lafiyar gangan jiki, da ilimi wanda ke mai amfani, da arziki, da wadata, da kwanciyar hankali, da samun sakina, da dukkanin dai wani alkhairin duniya gaba ɗaya. Lahira kuma ka roki gafara Allah subhanahu wataala, ka nemi yafiya Allah game da kurakuranka, ka roki Allah aljanna, kuma ka roki Allah ya kare ka daga azabar wuta. Annabi sai ya sanar da shi abin da ya dace yayi addu'a da shi. To kaga a nan aya ta ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Dan Allah ta yi wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ga addu'a ta zo a Qur'anance kuma ta zo a hadisance. Saboda wannan hadisi ne da ke cikin Sahih Muslim. A cikin hadisi manzo Allah ya ce fa halla qulta rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. To akwai kuma ruwaya shi ma cikin Sahih Bukhari wanda ita kuma ta ƙara Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ana manzon Allah a wannan halin da yake ciki Bayan ya sanar da shi abin da ya kamata yayi, fa da Allah lahu, sai manzon Allah ya roka masa Allah, fa shafahu Allah, sai Allah ya bashi lafiya, sai ya warke. Wanda wannan duka yana daga cikin mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Take yayi addu'a kuma take Allah subhanahu wataala ya karɓa. Daga nan dai Annabi sai ya hana shi wannan addu'a. In mutum zai yi addu'a ga abin da zai ce, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban. Wannan addu'a ce ta manzon Allah, kuma ita ce addu'ar da Annabi ya lazamta. In ka roke ta, ka roki Allah duk alkhairin duniya da lahira gaba ɗaya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban. Zaka yi ta a cikin sujada, zaka yi ta a cikin dukkanin lokutan da ka samu dama zaka yi ibada. Ka tashi kiyamul laili, kana zaune haka, duk kullun ne mutum ya dage ya gama addu'o'in shi, a ƙarshe ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kuma ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana addu'a da wannan addu'a tsakanin rukunul yamani da kuma rukunul aswad, ma'ana tsakanin wannan rukunul yamani da kuma hajarul aswad. Manzon Allah yana cewa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina. Da haka aka wata cikin ayyukan haji, kamar yadda Abdullahi bin Sa'ib ya rawaito hadisi. Akwai wani asar, duk da cewa a cikin sanadinsa akwai rauni. Abdullahi dan Abbas ke cewa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah ya ce ma marartu ala rukni illa ra'aytu alaihi malakan yaqulu amin, fa idza marartum alaihi faqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kamar yadda mai addu'ar Mansur ya kawo, duk da cewa a cikin sanadin akwai rauni, to amma aka roƙon Allah subhanahu wataala, ko da hadisi da'ifi ne, in dai ya nuna ne wata falala akan cikin wasu falala wanda ke da ayyuka kamar da wasu malamai suka fara cikin malaman hadisi. Ko ya ce ittifaqi ne ma na huffazul hadisi. To da haka a nan Abdullahi da Abbas yake cewa manzon Allah da kanshi ya ce ban taba wucewa ba tsakanin wannan hajarul aswadi face sai na ga wani mala'ika akan wajen yana cewa Allah karɓa, Allah karɓa. Ma'ana da haka idan kun bi ta wajen za ku wuce, ku ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Kaga dai zaka ga aikin hajji gaba ɗaya ne cike yake da addu'o'in da mutum zai yi ya roki Allah subhanahu wataala kenan. Dan haka dai babban abin da ake buƙata idan mutum zai je aikin hajji, ya iya bakin ƙoƙari ya koyi aikin hajjin daidai, saboda in ya je kuma sai samu sai ya aikata. Karsa ayat ɗaya wadda ta yi saura sai mu tsaya kanta.
واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه، لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat, ku roƙi, ku ambaci Allah subhanahu wa ta'ala fi ayyamin ma'dudat, a cikin wasu kwanaki wanda suke kididdigaggu, ma'ana kwanaki ne kilgaggu yan kaɗan. Wa hiya ayyamu tashrik, su ne kwanaki wanda suke na ayyamu tashrik, 11 ga watan Zulhijja, 12 ga watan Zulhijja da 13 ga watan Zulhijja. Wanda ko ba a wajen aikin hajji kake ba, a nan gida ma tun daga ranar sallah, asubahi ranar sallah, a shar'anta maka wannan zikiri. Ma'ana za a yi ta Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, lillahi alhamd. Wasu malamai ma suka ce tun daga fadawar rana na daren sallah babba kenan za a kilga ne kusan sallah 20 kenan, daga nan kuma zuwa bi la'asar ta ƙarshen rana wadda take ta uku ta bayan sallah babba. Ma'ana idan ka ƙirga za ka ga an samu sallah nawa? An samu sallah 20 daidai. To wannan shine ga aya ta Alqur'ani da ta nuna wannan zikiri, wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat, ku ambaci Allah subhanahu wataala a cikin kwanaki wanda suke kididdigaggu, wanda su ne ayyamun tashrik, 11, 12, 13 ga wata. Kenan an kira su da kuma ayyamun tashrik kamar yadda al'ada ta mutanen wancan lokaci. Ma'ana a lokacin babu kayan ci gaba, kamar yadda yanzu naman ka sai ka je shi a cikin firigo bai lalace, ma'ana sai ɗauki tsawon kwanaki wanda suke masu yawa. To su shi yasa a wannan lokaci idan an yanka nama rana babbar sallah, to aka yi amfani da wanda za a yi amfani da shi a ranar, idan aka ajiye shi zai yi tsami. To shine sai su dan yanyanka shi, su kalailantar da shi, ma'ana ya zama kale-kale ba. Da haka mutum sai dan ba da lokaci ya koya dan ya je yayi a daidai. Kuma Allah subhanahu wataala ya gama da mu gaba ɗaya, ta yi fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Allah ya raba mutanen duniya kashi biyu, ya sanya wayannan malamai da wayannan kuma ba malamai ba. Ya wajabta malamai su koya ma wanda ba malamai ba, ya wajabta ma wanda ba malamai ba ko su tambayi malamai.
Idan haka babu wanda yake da hujja. Allah ya ce fasalu ala dhikri in kuntum la ta'lamun. Ashe kai in baka tambaya ba, ka je kai abin da kaga dama, kuma baka da iko kai wa Allah tilas akan sa ya karɓa. Ma'ana sai ka je ka hau jirgi ka dawo kuma ba tare da ibada ka ta karɓa ba. Idan da haka dai galibi wani lokaci wani girman kai ke hana shi, wani kuma jiji da kai, wani kuma kawai jahilci. Kenan dai mafi mahimmancin abu, duk wanda ya samu dama, abin da ya kamata ne na farko mutum ya tsarkake duki da zai tafi.